Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Hidaya kashi na 47. Buɗe ƙofar ɗakin ta ji an yi, ta katse wayar da sauri ta zame daga kunnenta, ta ajiye kan gadon, ta jawo filo ta rufe ba tare da ta kalli wanda ya shigo ba. Satar kallon mirror ɗin kaka ta ga shirin bakin ƙofa ya shigo, ya rufe ƙofar ɗakin ya ƙaraso ciki. Ita dai ta ƙi juyowa, can kuma ta miƙe da zumma za ta fita, still wanting not to look at him. Calmly ya ce, "Don't move." Tsayawa ta yi ta haɗa rai kamar za ta yi kuka ta ce, "To me na yi?" Yana kallonta daga sama har ƙasa, ya ƙarasa har gabanta ya ce, Kina da grit ɗin da za ki tafi gidan saurayi kamar ki, ki kwana ki yini, and you are happy and comfortable because nobody is saying anything to you about, right ko? Everyone is just concentrate on our reunion with your parents and your stupid man is letting you think you are right ko?" Ita dai bata ce komai ba. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Now tell me, uban me kika yi kika je gidansa at the first place? And uban waye shi ɗin? Why did you follow him to his home? What were you busy doing for 24 hours in his home?" Ta fashe da kuka ta ce, "Ni fa ya shirin ban sani ba, kuma ba gashi na dawo ba dai." Ya dinga kallonta babu ko ƙiftawa. Ta maraice tana kallonsa ita ma, ganin ko kaɗan babu wasa tattare da shi. Ya yi ƙasa da murya, fuskar sa ɗaure, ya ce, "Now tell me, me tsakaninki da shi? And gidan uban waye kika san shi? Sannan a ina kika kwana a gidan nasa?" Turo baki ta yi kafin ta ce komai, ya fisgo ta dab da shi. Ta ɓata baki za ta yi ihu, ta ɓara baki za ta yi ihu, bata ankara ba sai jin bakinsa ta yi a nata. And he gave her the first kiss of her life. A fresh kiss it was. Every happening is just a minute. Lokaci ɗaya ya sake ta ya fice daga ɗakin. Ta kusa minti 2 tsaye bata ko motsi bayan fitarsa. A hankali ta kai hannu bakinta da ta ji yayi mata sanyi. Sai kuma ta sulale ƙasa a hankali ta zauna, gabanta na wani irin bugawa. Ganin abin da take kamar a mafarki, ta sake kai hannunta bakinta. Lokaci ɗaya ta fashe da kukan da bata san dalilinsa ba. Ta miƙe da sauri ta faɗa kan gadon kaka. Ta rufe fuskarta da filo tana kuka sosai. Kiran sallar magariba ya sa kaka ta shigo ɗakin ta baki baki har kunne. Hassan na Hidaya na kwance saman gadon. Ta yi kukanta ta ƙoshi ta shiru. Kaka ta washe baki ta ce, "Sannu Hidaya, har kin tashi? Kina son wani abu ne?" Hidaya ta turo baki ta girgiza mata kai, ta miƙe zaune ta ce, "Suna falon?" Kaka ta ce, "Wani falo? Sai ka ce dai gantalallu sun sallame ni sun wuce, amma ubanki ya ce zai dawo gobe da safe. Bari in sa a kawo miki abinci, idan abincin bai miki ba ma sai a siyo miki abin da ranki ke so." Hidaya ta ce, "Mami fa?" Kaka ta ce, "Ai ta riga su tafiya. Kin san matar akwai kamun kai. In gaya miki, gwamna ma ya ce bana da ita za a je Maka idan Allah ya yarda. Ni dai na ce masa a'a, amma ya ƙi saurara ta. To babu yadda na iya, tare za mu je da ita ya ce. An jima kuma za a kawo mini mota ta a adana min a garejin Amadu. Abinda na tambayi ubanki kenan farat ɗaya ya bani." Kaka ta nuna mata dan kwalelen zinari na zobe tana washe baki ta ce, "Matar gwamna kuma ta bani wannan. Wai tana so na yanzu gobe zan je in gaishe ta da safe. Sannan babanki ya ce idan za su koma Abuja in haɗa kayana tas. To ni ba na son in tsaya muna musu da shi. Ina matsayin babba, shi yasa na yi shiru rai babu daɗi. Maryam kuma na can ɗakin uwarsu da ta kasa wucewa da gida. Ni da na ga yanayinta ma na zata bori za ta hau. Wato ta girgiza ba kaɗan ba. Allah Ubangiji ya raba ta da hawan jini farat ɗaya dai. Gashi babu wanda ya bi ta kanta sai Rakiya da ni ake ta kulawa, don ma ban tona mata asiri na faɗi irin tsanar da ta miki ba. Gwamna kuma ya ce zai ba Rakiya wani muƙami na lauyanci ina jin a gwamnati. Ni dai kawai na yi shiru ne, amma ga dai Amadu, me yasa zai ci sai Rakiya idan ba ƙyasa ta yi ba?
Balle ma da aurenta akai take gantali. Dan Ahmadu ai bai sake ta ba. Yanzu gobe zan lallaɓa Shirin in basa duk abin da yake so ya kai ni government house. Sai da gaban Hidayan ya faɗi da kaka ta ambato Shirin. Kaka kamar za ta kuka ta nemi waje ta zauna. A hankali ta ce, "Allah sarki Sudes, baya na wannan abin alkhairin ke faruwa. Bai kamata amince da shi ba don shi ne silar zamanki a gidan nan." Hidaya dai ce shiru, can ta ce, "Kaka, ni fa gidan mami zan wuce." Kaka ta ce, "To ai ta tafi idan ba dai Shirin ya ajiye ki ba. Yana can falon babban sa, bari in je in same sa." Hidaya da hankalinta ya tashi da sauri ta ce, "A'a kaka, kar ki ce masa." Kaka ta ce, "A'a, ba ruwana. Ya za a yi a bari ki kwana a nan ba da son ki ranki ba? Ba sai Allah ya kama mu ba idan ranki ya ɓaci. Bari in je, na san idan babban nasa ya yi masa magana zai kai ki har falon Rakiya idan zai iya ba idan zai iya." Bata jira cewar Hidayan ba ta fice. Kai tsaye ta shiga ɓangaren Baffa, shi da Shirin kaɗai ne zaune falon. Kaka ta kalli Baffa da ya shiru ganinta, sannan ta kalli Shirin da kansa ke ƙasa, ta ce, "Me ya faru kuma?" Baffa ya sauke ajiyar zuciya bai dai ce komai ba. Kaka ta nemi waje ta zauna ta ce, "Na ce me ke faruwa? Shi gashi ya zauna gaban ka kamar mai neman gafara. Laifi ya yi ma uban nasa ne?" Baffa ya ce, "A'a, ko ɗaya. Muna tattauna wani batu ne daban." Kaka ta ce, "To ni ba wannan ba. Hidaya ce ta ce za ta tafi gidan Rakiya kuma kaga babu mai kai ta. Gantalallen direban ka dare na yi yake kama gabansa. Don haka na ce Shirin ya je ya ajiye ta, kada mu shiga haƙƙinta. Kaga dai tana da hankali, bata ce za ta bi iyayenta ba sai uwar riƙonta. Kaga kuwa ai ba butulu bace ita." Baffa ya ce to zai ajiye ta idan zai wuce. Kaka ta miƙe ta ficewarta daga falon ta fes, ga sabuwar mota, ga zinari, ga tafiya Makka, gobe kuma za ta government house. Baffa na kallon Shirin da ya ƙi ɗago kansa ya ce, "It is time for pray and you will be going for duty. Idan an yi sallah ka aje Hidaya gida kawai. We will talk tomorrow insha Allah." Shirin ya miƙe ya ce, "Allah ya kai mu." Daga haka ya nufi ƙofa. Baffa ya bisa da kallo har ya fita. Ana idar da magariba Shirin ya shigo gidan, ya ƙarasa ƙofar ɗakin kaka ya buɗe yana kallon ciki. Hidaya na zaune saman darduma ta idar da sallah. Kaka na riƙe da tsintsiya tana tattare tattaren ɗakin, ta juyo tana kallon sa ta ce, "Ka ci abinci kuwa Shirin?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ce, "To har za ka wuce?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "A to gaskiya ka jira ta ci abinci, gashi nan na je na amso mata. Sallah ta yanzu." Shirin ya ce, "Zan yi wucewa ta." Kaka ta ce, "To ka tafi, ko ni ba sai in kai ta ba." Hidaya dai kanta na ƙasa ta ƙi ɗagowa. Ba don Khalil da ya ce mata zai zo anjima ba, da ma da babu inda za ta je, gara ta kwana a gidan kawai. But he said he is coming after Maghrib. Ta san kila ma yana can yanzu. Kaka ta ce, "Kin ga ki rabu da shi yayi wucewarsa, ki ɗau abincin ki ki ci. Ko ni da Umaru ba sai mu kai ki gidan ba, wa zai ja mana aji a nan, ni ko ke?" Hidaya ta ƙasa da murya ta ce, "Ni a ƙoshe nake, na ci abinci." Kaka ta miƙe ta ce, "A saboda me kika ci? Kar fa ki ɓoye ma Shirin, ki ci abincinki ki ƙoshi. Idan kuma shayi zaki sha sai ki haɗa." Hidaya ta ce, "Na ci abinci kafin mu taho." Kaka ta juya tana kallon Shirin kafin ya ce komai ya ce, Ina waje." Daga haka ya juya ya ficewarsa. Kaka ta ce, "To ko in juye maki abincin a kula ki tafi da shi?" Hidaya ta girgiza kai ta ce, "A'a, na ƙoshi da gaske." Kaka ta ce, "To shikenan, ni dai na fita haƙƙinki. Idan kun je gaida Rakiyar." Hidaya ta miƙe. Idan kun je ki gaida Rakiyar. Hidaya ta miƙe ta ɗau mayafinta da ƙaramin jaka ta nufi ƙofa tana tafiya kamar ba ta sanyi. Duk gaba ɗaya a sanyaye take. Kaka ta ce, "Ni ban ma faye son kina bin Shirin ɗin nan ba. Shi ma ba sanin zuciyarsa muka yi ba har yau." Hidaya dai bata ce komai ba. Ta fita ta kullo mata ƙofar. Sama ta fara wucewa ta shiga ɗakin su Zainab, ta samu Zainab zaune tana azkar a saman darduma. Zainab ta ce, "Har za ku wuce?" Hidaya ta ce, "Eh, zan wuce." Ganin yanayinta Zainab ta ce, "Are you fine?" Hidaya ta sakar mata murmushi a hankali ta ce, "Sure." Kallonta kawai Zainab ke yi. Hidaya ta ce, "Yaushe za ki zo gidanmu? Ba ki taɓa zuwa ba."
Zainab ta yi murmushi ta ce, "Idan kaka za ta je zan bi ta insha Allah." Hidaya ta ce, "To shikenan, bye, sai da safe." Daga haka ta fita ɗakin, ta wuce ɗakin mom ɗin Zainab, ta yi mata sallama ita ma, sannan ta fita. Har Hidaya ta isa gate gaban ta faɗuwa yake. Ta tsaya bakin gate ɗin tana leƙa waje. Ido huɗu suka yi da shi yana zaune mota amma bai rufe motar ba. Ta ɗauke idonta da sauri ta koma gefen gate ɗin ta laɓe. Ji ta yi kamar ta juya kawai ta koma ciki. Ta fi minti 2 a tsaye bata sake leƙa waje ba. Shirin ya sauka motarsa ya tafi gun gate ɗin. Tana ganin sa ta fara kame kame ba tare da ya ta yadda sun haɗa ido ba. Tana tattaɓa jakarta ta ce, "Ina gyara abuna ne." Ya ce, "Wuce mu je." Ba musu ta bi gefensa ta fita gate ɗin. Ta wuce gun motar ya bi bayanta. Ta buɗe front seat ta shiga. Sai sinne kai take kamar mara gaskiya. Ya shiga mazaunin direba suka bar layin. Har suka ɗau hanya Hidaya jujjuya zip ɗin da ke cikin jikinta kawai take. She is very uncomfortable with him. Shi ma kuma bai kalli inda take ba. Bayan tafiyar kusan minti 20 Shirin ya yi fakin daidai gate ɗin gidan. Mami ta kai hannu za ta buɗe motar ta ji a rufe. Ta sauke idonta a ƙasa bata dai ce komai ba. Shi dai idonsa yana a gaban motar. Gabanta sai faɗuwa yake, gashi ta kasa kallonsa. Dada ne ce masa za ta yi ya buɗe mata motar. Sun fi minti 5 a haka, can ta ji ya buɗe lock ɗin motar. Da sauri ta buɗe motar ta sauka ta rufe ba tare da ta kalle sa ba. Ta wuce ciki ya bi ta da kallo. Sai da ta shiga gida ta ji hawaye ya kawo idonta, ta tafi can parking space ta fashe da kuka. Ta yi mai isarta sannan ta goge bakinta da ta goge idonta da bakinta da mayafinta ta ce, "Allah ya isa." Kamar mai counting step ta nufi main entrance ta buɗe ƙofar a hankali. Ido huɗu ta yi da Khalil da ke zaune falon tare da mami. Da mamaki mami ta ce, "Wa ya dawo da ke?" Hidaya ta ƙarasa cikin falon a hankali ta ce, "Ya Shirin." Mami ta ce, "Yana ina?" Hidaya ta ce, "Kila ya wuce." Tana kallon Khalil ta zauna ƙasa kusa da mami ta ce, "Ina wuni?" Kallonta yayi ya ce, "Lafiya lau." Mami ta ce, "Kin ci abinci?" Girgiza kai ta yi. Mami ta ce, "To ki tafi ki ɗiba." Ta ce, "Mami, Farida fa?" Mami ta ce, "She is upstairs." Hidaya ta ce, "Yaya fa?" Mami ta ce, "Bai dawo ba." Miƙewa ta yi ta nufi kicin, Khalil ya bi ta da kallo. Ta juyo suna haɗa ido ta sakar masa murmushi. Ta ƙarasa cikin kicin ɗin. Mami na kallon sa ta ce, "Ina jin ka, Khalil." Ya shafa kansa yana murmushi ce, "A can aka haife ni. Na taso na yi karatu duk can." Mami ta ce, "So your parents are still there?" Ya sauke idonsa ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "They are late." Mami ta dinga kallon sa with pity kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya gafarta masu." Yana kallon ta a hankali ya ce, "Amin." Ta ce, "But all your relatives are in Gombe State still?" Ya sauke idonsa ƙasa ya gyaɗa mata kai. Mami ta ce, "What do you do for a living?" Shiru ya yi na few seconds. Can ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Business nake yi." Mami ta ce, "That is good. What are your qualifications?" Ya shafa kansa a hankali ya ce, "Diploma, BSc, MCC, MSc. I'm an architect." Mami ta ce, "Masha Allah, kana da ‘'yan uwa a nan garin ne?" Ya girgiza mata kai ta ce, "To ƙaninka ko yayyanka fa?" Ya sauke idonsa ƙasa. Mami dai sai kallonsa take. Deep down her she know she is not supposed to be asking him any of this. Bai santa ba, bata san sa ba. It is his private life. She is not supposed to intrude, but haka kawai ta ji she want to know more about him. Tana son saninsa sosai. Maybe because ta ji ya kwanta mata har ranta. Kwata-kwata ba shi da hayaniya, ga ladabi ga kuma hankali. All in all, his smile is just like that of her son Junaid. Khalil ya ce, "I'm an only son." Jin mami bata ce komai ba ya ɗaga kai ya kalle ta. Kallonsa kawai ya ga take yi, ta yi masa murmushi kafin ƙarfin hali ta ce, "To Allah ya dafa maka, and you are still not married?" Ya gyaɗa mata kai ta ce, "Allah ya kawo ta gari." Ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Amin." Ta ce, "Amma a kawo maka abinci ko kaɗan ne ka ci." Ya ce, "Na ci abinci ɗazu, Ummi." Mami ta ce, "Alright, shikenan." Hidaya ta fito kicin ta tafi dining.
Ta zauna da plate ɗin abincin da ta ɗebo. Miƙewa mami ta ce, "Ina zuwa." Daga haka ta wuce sama. Hidaya ta miƙe ta dawo falon, ta zauna a ƙasa tana kallon sa, ta ce, "Yaushe ka zo?" Ya ce, "Not less than 15 minutes ago." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Daga ina kike?" Ta ce, "Gidan grandma ɗinmu." "Me yasa ba za ka ci abinci ba?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta yi shiru tana kallon sa. Ya ce, "Waye kika ce ya ajiye ki?" Hidaya ta turo baki kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Yayanmu." Ya ce, "But you look disturbing." Shiru ta yi tana kallon sa. Can ta ce, "Nothing. Kawai na yi bacci ne na tashi sai aka maido ni gida." Khalil bai ce komai ba. Bayan wani lokaci ya ɗauko kai ya kalle ta ya ce, "To ki ci abincin." Ba musu ta ci gaba da cin shinkafar gabanta. Ganin yadda yake kallonta ta ware masa ido ta ce, "Ko za ka ci?" Ya yi murmushi ya girgiza kai ya ce, "A'a, lomar ki nake gani." Ta yi dariya ta ce, "To ba zan ci ba." Ajiye abincin ta gefe ta yi tagumi ta sauko ƙasa. Ya sauko ƙasa ya zauna a hankali ya ce, "A'a, yi haƙuri." Buɗe ƙofar falon aka yi, Junaid ya shigo da sallama. Kallon Khalil yake har ya ƙaraso cikin falon, ya ba su hannu suka gaisa da murmushi fuskarsa. Junaid ya ce, "Ya jikin?" Khalil ya ce, "Alhamdulillah, na ji sauƙi." Junaid ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Hidaya na kallon sa ta ce, "Ina yini yaya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Yaushe kika zo?" Ta ce, "Yanzu na zo." Ya ce, "Me yasa baki kwana wajen kakan ba?" Murmushi ta yi ta ce, "A'a, ba komai." Sama Junaid ya nufa. Khalil ya kalli Hidaya ya ce, "What his name?" Hidaya ta ce, "Yaya Junaid." Ta kalli Junaid da har ya wuce sama ta ware ido ta ce, "Ka san fa kuna min kama da shi, just that you are a bit dark in complexion and your dimple not as deep as his." Khalil ya murmushi ya ce, "He is nice. I like him." Hidaya ta ce, "Sure, amma fa da yana neman tsokana ta, yanzu dai ya daina." Khalil ya langwabar da kai ya ce, "Ko dai son ki yake?" Ta turo baki ta ce, "A'a, kawai dai ni ƙanwarsa ce." Ya ce, "To shikenan, zan koma yanzu. Za ki je ki ce ma Ummi na wuce." Hidaya ce shiru tana kallon sa, a hankali ta ce, "So early?" Ya ce, "Ai na daɗe." Ta ce, "To yaushe za ka dawo?" Ya ce, "Duk sadda kika ce." Ta miƙe ta ce, "Bari in kira mami." Bata jira cewarsa ba ta wuce sama. A sai ta haɗu da mami tare da Farida. Hidaya ta rungume Farida ta ce, "I miss you, sis." Farida ta yi murmushi ta ce, "Welcome back." Mami ta ce, "Ya wuce ne?" Hidaya ta ce, "A'a, ya ce zai wuce." Mami na saukowa ƙasa ta ce, "A za ka wuce Khalil?" Ya ce, "Eh, zan wuce mami." Mami ta ce, "To bari ka tafi da abincin tunda ba za ka ci a nan ba." Kicin ta tafi. Farida na kallon sa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, how are you?" Ta ce, "Alhamdulillahi." A wama mami ta zubo masa abincin ta saka a leda ta kawo masa falon ta ajiye kusa da shi ta ce, "Iya, an jima idan ka tafi gida sai ka ci." Ya miƙe ya ce, "Allah ya saka da alkhairi." Iya bakin ƙofa Hidaya ta raka sa saboda mami da ke falon, sannan ta dawo ciki. Ganin Farida ta wuce sama ta bi bayanta da sauri. Ɗakin su ta same ta zaune gefen gado tana danna wayarta. Farida na kallon ta tace, "Me ya kawo sa?" Hidaya ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Ta ce, "Ni ma a nan na same sa." Farida dai ta taɓa baki bata ce komai ba. Hidaya ta zauna gefen gadon tana kallon ta a hankali ta ce, "You know what, Farida?" Farida na kallon ta ce, "A'a, me ya faru?" Hawaye ya kawo idonta. Farida ta kamo hannunta da sauri ta ce, "What happened, Hidaya? Talk to me, please." Ta fashe mata da kuka. Farida ta ruɗe ta ce, "Ki gaya min menene mana, Didi." Hidaya ta ɗan yi shiru sai kuma a hankali ta ce, "Ko ba ya shirin ba ne?" Da mamaki Faridan ta ce, "What about him?" Hidaya na goge hawaye idonta, murya can ƙasa ta ce, "He kissing me." Shiru Farida ta yi tana kallon ta, ko ƙiftawa babu. Jin shirin yin yawa Hidaya ta ce, "Why don't you want to say anything?" Farida ta taɓe baki ta miƙe ta bar wajen ta ce, "What did you want me to say?" Binta da kallo Hidayan ta yi ta ce, "Oh, haka ma za ki ce min?" Farida ta juyo ta ce, "Of course, me zan ce maki? An taɓa kissing mutum baya so? Ai ke kika tsaya yayi maki. So why are you complaining?" Hidaya bata kuma cewa komai ba. Farida ta fice daga ɗakin. Momi ce zaune ita da Hajiya Sa'adiya da Salima a ɗakinta. Hajiya Sa'adiya ta ce, "Wallahi damuwa ya isa yi maki illa Maryam. Kina da saka ma ranki damuwa ba kaɗan ba. Wannan abun fa duk mafita ake nema, amma dubi yanda kika koma daga jiya zuwa yau." Momi ta matse hawayen idonta cikin rawan murya ta ce, "Shikenan ni na tashi a tutar babu kenan Sa'adiya. Ashe da gasken dai ubanta ne Ke neman takarar gwamna. Ni yanzu meye riba ta ga kishiya da a koda yaushe za ta iya dawo min tunda ba sakin ta barista yayi ba. Sadiya ta ce to dai uban yarinyar nan nema muka min muƙamin yake. To dai uban yarinyar nan neman muƙamin yake, ba wai samu ne ba. Sai ki ga ma ba zai samu ba insha Allahu. Salima da ke taunar cingam ta ce tab, da ƙyar kuwa wannan mutumin a ce ba zai samu gwamna ba. Ku kun ga jama'ar kuwa? Mu dai shi kenan kin mana baƙin ciki, da kin riƙe yarinyar nan da yanzu government house sai dai mu shiga duk lokacin da muke so, mu fito lokacin da muke so, amma yanzu ai sai dai kishiyarki ta shiga ta fito duk sadda ta ga dama. Ni da ma uban Hidaya zai gani ya ce yana so, duk ba wai na haƙura ba da Junaid ba ne, amma wallahi yadda zan yi ya aure ni. Kuma karki tunanin saboda ya aure ni zaki dinga zuwa government house, ni ma ba nuna zan yi na san ki ba gaskiya. Banda hararta babu abin da Momi ke yi da idanuwanta da suka yi jajir. Salima ta taɓa baki ta ce duk da haka bai ɓaci ba. Da yanzu za ki amince Shirin mai aure ta, ai raske ma sai yanda kika yi da gidan gwamnatin wallahi. Wani kallon Momi ta dinga yi ma Salima tana huci. Kafin ta ce komai Sadiya ta ce to ai gaskiya ta faɗa miki Maryam. To masu sauraro, ina ga duka-duka a nan zan dakata, sai mai kowa mai komai ya ba mu iko insha Allah za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki, bai barin bakin.